Magaji, ɗan madamin birnin Magaji, ɗan madamin birnin Magaji, ga ni nan. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A zo Adamu, Ibrahim Adamu, ga ni nan a barka da zuwa.
Gaskiya sai an zauna wallahi.
Abba Isa Galadima yana kusa ya zo nan don Allah. Don Allah ku bar kiɗi masu kiɗin nan, don Allah a saurara. Don Allah a saurara. Ba ni program.
Sahabi mai ɗamarar yaƙi, ka ƙara gyara shiri gwarzo. Baba Ƙaura zarce ne maka godiya.
Don Allah ba security na ku tura su don Allah. Don Allah ku yi ƙasa ba wai sai haƙuri. Da gobe.
A don Allah security da suke nan ya, don Allah al'ummar da suke nan wannan harabar, don Allah mutane su samu wuri su buɗe wurin nan don Allah. Domin a samu a fara program ɗin nan, kowa ya watsa ya koma gidajensu don Allah, kun san sha'anin ruwa da kuma hanyoyin mai da suke. To don Allah muna roƙon ku, don Allah security ku ba nan mutane magana, 'yan jarida, don Allah ku ƙara faɗa a baya wanda abin za a samu hili don Allah. Saboda a fara program ɗin nan yanzu don Allah. Don Allah ya haƙuri a ƙara faɗa don Allah a ɗan buɗa security ku ɗan taimaka muna a ɗan buɗa muna wurin yanzu a fara program ɗin nan don Allah.
Kuna tare da tashar Bahassan Online TV, tasha wadda za ta kawo muku wannan shirye-shirye kai tsaye. Tashar Bahassan Online TV kai tsaye za ta kawo wannan shiri insha Allah.
To, mun gode DJ DJ, mun girma eh?
Bahassan Online TV kuke kallo da kuma saurare a wannan gari na Ƙauran Namoda, inda Distinguished Sahabi Ya'u Kaura zai kaddamar da ba da wannan tallafi na kayayyaki na gona da suka hada da takin zamani da kuma sauran kayayyaki.
To, na gode, na gode. A'udhu billahi. To, ya gani. Sanata ya gani, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wannan ko tarbi ne. Mai girma distinguished senator, sanatan alheri, sanatan matasa, sanatan dattawa, sanatan mata, sanatan a yau mun sake zuwa nan ɗauke da wani masaki na alheri wanda mai girma distinguished senator, Sanata Sahabi Ya'u Ɗan Madamin Ƙaura, ɗan madamin kowane ɓangare a jihar Zamfara, ya sake girkewa a ƙaramar hukumar a yankin Zamfara ta Arewa. Sauran da girma shugaban jam'iyyar APC da jihar Zamfara wanda sakataren suke wakilta, masu girma sauran dattawan jam'iyya, da girma sauran masu girma shugabannin jam'iyyar APC na ƙananan hukumomin Zamfara ta Arewa da sauran matasa, assalamu alaikum. Kafin a ci gaba, an umarce ni in gayyato Alhaji Sani Sada Ƙaura ya buɗe mana wannan taro mai albarka da addu'a. Alhaji Sani Sada Talban Ƙaura zai zo ya buɗe mana wannan taro mai albarka da addu'a. Bismillah, haka aka ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما Sarki roƙonka wani ikonka da ƙudurinka da iradarka, Allah ka tabbatar mana da alheri.
To ka duba shi.
Allah ka sa a yi wannan taro lafiya a ƙare lafiya. Kuma baƙi da suka zo daga nesa da waɗanda an kusa, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. بجاه بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
A saurara da wannan addu'a zan gayyato Alaramma Abubakar Tudun Wada ya karanta mana wasu ayoyi Alƙur'ani mai girma domin a samu natsuwa. Na gani don Allah.
Muna tare da tashar Basan Online TV, an gayyato Malam Abubakar Tudun Wada inda zai karanta wani abu daga cikin Alkur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين، قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فاتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة، وجدها تغرب في عين حمئة فوجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه، ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم، وجدها تطلع على قوم.
وجد من دونهما قوما، وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى. وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم اتبع سببا. حتى إذا ساوى بين الصدفين قال
ويظهروا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض، ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا فجمعناهم جمعا.
Muna tawassuli da wannan alƙur'ani da muka karanta, mai girma sanata Sahabi Ya'u da ya tara mu a wannan wuri zai ba da tallafi ga 'yan uwa musulmi. Allah Ubangiji ya saka mashi da mafificin alkhairi. Allah Ubangiji ya biya mashi dukkanin bukatocin shi. Shugabanninmu na siyasar APC na jihar Zamfara, mai girma ministan tsaro Matawalle tawallallahu umurahu fi dunya wal akhirah, da kuma Shehi Abdulaziz Abubakar Yari, Allah Ubangiji ya musu kyakkyawan jagoranci a cikin al'amuran su. ‘Yan uwa da za su amfana da wannan shiri, Allah ya sa musu albarka ciki. Yadda muka zo wannan wuri lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya ba Najeriya zaman lafiya da natsuwa da aminci da abin da rayuwa take buƙata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
التكبير، التكبير. An saurari addu'a daga bakin Alaramma Abubakar Muhammad Gusau, Allah saka mai da alheri. Abu na biyu sai jawabin maraba. Ya girma da canjin sanata, sauran bayan baƙi da amincewar gudun ito Alhaji Sule Dan Malikin Gabake domin ya zo ya gabatar da jawabin maraba. Alhaji Sule Dan Malikin Gabake. Da Allah ku tsaya, wallahi tallahi sai haba. Ku tsaya ku ji abin da za a waɗi yayi. A'a.
Assalamu alaikum. Yau ce alhamdulillah, alhamdulillah, da Allah maɗaukakin sarki ya kawo a wannan lokaci irin wannan abin da ake buƙata a tara al'umma tare da alheri da ɗimbin yawa.
Tashar Bahasan Online TV ce take kawo wannan shiri kai tsaye daga nan garin Ƙauren Namoda.
Shi muke fata waɗannan bayan Allah da suka wuri tara suka zo da manyan baƙi da manyan 'yan siyasa irin su da Shehu ina masa barka da zuwa.
Tashar Bahasan Online TV ita take kawo wannan shiri daga nan garin Ƙauren Namoda wurin rabon kayan arziki da Distinguished Senator wato Sahabi Ya'u Ƙaura yake kaddamarwa a wannan gari na Ƙauren Namoda.
Hashimu
A ci gaba da kasancewa da tashar Bahasan Online TV.
Da sauran dukkan al'ummar da ke haɗuwa nan wuri wannan far muna muku barka da zuwa kuma wannan godiya. Sahabi Ya'u ɗan Madamin Ƙauren Namoda, to irin halin da ya saba na alheri shi ne yanzu ya zo ya ƙara yin wani gagarumi, saboda Sahabi Ya'u ya daɗe yana irin wannan taruka na ba al'umma alherai. Da haka muna mai fatan Allah ya saka mashi da alheri, kuma Allah ya tsare shi, Allah shi ƙara taimako mai, Allah ya ƙara ɗaukaka shi bisa ga taimakon da yake wa al'umma. Saboda mu abin da muke so ga ɗan siyasa in ya samu ya zo ya taimaka wa al'umma, saboda mu muna da tuwara, muna da tuwara wadda ba ruwanta da kwalba. To da haka muna wa ɗan Madamin Ƙaura fata alheri, Allah shi tsare shi, Allah shi mishi kariya, saboda abubuwan da yake yi tun da ya fara siyasa haka yake, haka yake tara al'umma masu ɗimbin yawa ya zo ya taimaka wa mutane. Don haka ina kira ga 'yan siyasa da ciyamomi da dukkan esco esco na local government, ku tsaya ku taimaka wa mutane tsakani da Allah, abin da aka ba su a ba su shi muke fata.
Kada ka riƙa abu ka ce ko daga kai sai gidanka ko gidanka. Ciyamomi da ku duka ku da ɗan uwana, ku muke tare da ku koyaushe. Amma haka ina kira gare ku, duk abin da aka ba da na al'umma, ku kirawo shugabannin ilimi su ba su.
Tashar Bahasan Online kuke saurare a wannan gari na Ƙauran Namoda.
Kai wannan ta wuce ka. In ko ka ce ba ka so a can ka riƙe kayan mutane. Don haka muna godiya ga waɗannan al'umma, dukkan al'umma da na zo wannan wuri, wannan taro. Ubangiji Allah ka kai kowa ne gidan shi lafiya. Da maroƙa da makiɗa da dukkan su da mallamai da almajirai, dukkan Allah ya kai kowa gidan shi lafiya. Maroƙa, Allah ya sa ku samu abin da kuke so, ku samu manyan kuɗi ga waɗannan al'umma. Don haka ina maku fata alheri. An madamin ƙaura, a ci gaba da taimakawa mutane da irin su mai shanu tambarin Zamfara, a taimake shi shi ma tunda ya yi ritaya, na ya ba su sarci a kwana ya san ya yi ritaya, don haka a taimaka mashi. Muna da manyan 'yan siyasa irin su Aure Aziz Yari, irin su Bello Mutuwar Muradin. Don haka muna musu fata alheri. Mutane su 'yan siyasa su yi koyi ga irin waɗannan. Kowa ya ga abin da shehu ke yi cikin ƙasa, kowa ya ga abin da mutum da ke taimako ga jiha. Don haka muna maka fata alheri. Kowa duk ɗan siyasa da bai alheri, mu ba mu ƙauna ko ba mu ko son gare shi, saboda mu mutanen da aka gare mu tun farko masu alheri ne. Don haka muna kira ga duk ɗan siyasa na birni da ƙauye, ku hito ku taimaka wa mutanen ku bisa ga amana. Sai ce assalamu alaikum, alhamdulillah.
An saurari jawabin maraba daga bakin Alhaji Sule Dan Malikin Gabaki, Allah ya saka da alheri. Don Allah da Annabi ku yi ƙasa, abokan aiki mai yan jarida, don Allah ku yi ƙasa, don Allah ku yi ƙasa, ɗan bazuka, don Allah ku yi ƙasa, don Allah ku yi ƙasa. Malam, don Allah ku yi ƙasa. Abu na gaba shi ne jawaban fata alheri. Da wannan an umarci ne in gaito mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Tukuru Umar Dan Fulani Mai Katako Jarman Zamfara, wanda sakataren jam'iyyar na jiha Honorable Ibrahim Ɗan Galadima Ɗan Malikin Birnin Magaji Gasu ne ke wakilta domin ya gabatar da jawabi a madadinsa. Mai girma ɗan Maliki.
Tashar Bahasan Online TV ce kuke saurare a wannan lokaci a wannan gari na Ƙauran Namoda.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma distinguished Senator Sahabi Ya'u ɗan Madamin Ƙaura, sanata mai wakiltar Zamfara ta Arewa, sanata wanda ga tarihi na wannan jihar namu ba za a taɓa mance da shi ba. Masu girma manyan-manyan baƙi da suke a wannan wuri,
Bahsan Online TV ce kuke saurare a wannan gari na Ƙauran Namoda.
Mawaƙa da ɗan agaji da kowa da kowa da kowa, jama'a, assalamu alaikum. Yau ga mu a wannan wuri mun sake dawowa wata 3 da suka wuce ko wata 6 da suka wuce, mun zo wannan wuri bisa ga gayyata ta distinguished Senator Sahabi Ya'u Madamin Ƙaura, kuma in ce raba kaya. Mun sake dawowa domin mu shaidi waɗannan kayayyaki na noma da zai rabawa a nan garin Ƙauren Namoda, hedikwata ta zone ɗin distinguished Senator Sahabi Ya'u Dandume. Jama'a, duk wanda a wannan wuri, duk wanda ke wannan yanki, duk wanda yake Zamfara ya san irin alhairai wanda a koyaushe distinguished senator yake yi, musamman na wannan yanki nashi. Na sani an daɗe a wannan wuri, ba zan cika al'umma da jawabi mai yawa ba, sai dai in ce a madadin shugaban jam'iyyar APC na jiha da sauran majalisar zartarwa ta jam'iyyar APC ta jiha, distinguished Senator Sahabi Ya'u, muna godiya ƙwarai gare ka. Na farko, bisa ga ɗa'a da biyayya wanda kake ma ita jam'iyya. Duk wani abu wanda za ka yi, jam'iyya ita ke yabawa. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Akwai wani abu wanda Sanata Sahabi Ya'u zai rabawa ya kirawo ƙungiya? Akwai shi? Jam'iyya yake kira, jam'iyya ta tsaye da shi takara, jam'iyya har wa yau duk abun na alhairi jam'iyyar nan dai ita ya sani, ita yake ma. Don haka distinguished senator, muna godiya kuma muna maka fatan alheri a kullum da kuma kowane lokaci. Muna maka godiya bisa ga ɗa'a da biyayya da kake yi wa shugabanninmu, jagororinmu, musamman distinguished senator Abdulaziz Yari Abubakar, Watirin Mafara, tsohon gwamnan jihar Zamfara, da kuma musamman tsohon gwamna ko ministan tsaro yanzu na tarayyar Najeriya, Bello Muhammad Matawalle Maradun. Alal hakika kana da waɗannan mutane sau da ƙafa. Domin sani in Allah ya so wannan biyayya da kake yi, gwamnati ba za su lalace ba. Kuma alal hakika jama'a, kowa bi sai an mai mi, kowa bi, kowa bi. Don haka jama'a, ku bi, ku riƙe, kuma duk wanda ya taimake ka, yi ƙoƙarin saka mai. Jama'a, sakamakon alheri menene? Sakamakon alheri, jama'a, me ya sakamakon alheri? Da kowa ma alheri yi ƙoƙarin ka bi shi da alheri. Akwai waɗansu waɗanda idan an masu alheri sai su goge bakinsu, sai su goga su mance. Waɗannan mutane, jama'a, ya kamata kula da su. Domin san duk wanda ya ma alheri kace ba za Mun san duka ƙarshen ta. Don hakan ga na ɗan wannan tsokaci ba wai sai na magana da yawa ba. Ina ƙara godiya ga jama'a na wannan zone bisa ga wannan gayyata da aka yi kuka zo. Al'amari ko wani iri ne, farko ne aka gani ba a san ƙarshen shi ba. Don haka matasanmu mu ji tsoron fitowa a yi zanga-zanga. Mu tsaya ga maganganun da malamanmu da shugabanninmu ko da suke faɗa mana. Don Allah mu amfani da wannan. Ina fatan Allah ka zama da ƙasar lafiya. Allah ka zama da ƙasar lafiya. Allah ka zama da ƙasar lafiya. APC, APC, nasara, nasara, nasara.
To, mun gode ƙwarai. Jawabin shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara kenan, Honorable Tukur Umar ɗan Fulani mai katako.
Tashar Bahasan ake saurare a daidai wannan lokaci a garin Ƙauren Namoda, inda za mu ci gaba da kawo muku yadda za a kaddamar da ba da wannan tallafi a wannan yanki na garin Ƙauren Namoda.
Allah shi saurara mai. Honorable Tukur Umar ɗan Fulani mai katako, wanda sakataren jam'iyya Alhaji Ibrahim Umar ɗan Galadima Gabashoki, ƙaura ake cikin matashi wakilta, muna godiya ƙwarai.
A ci gaba da kasancewa da tashar Bahasan Online TV.
Mai jawabi na gaba shi ne Alhaji Abdullahi Ja'o Sardaunan Hodi. Da wannan shugabannin taro ina gaito mai girma Alhaji Abdullahi Ja'o Sardaunan Hodi domin gabatar da saƙon fata alheri. Mai girma Alhaji Ja'o.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To, an saurari jawabin Alhaji Abdullahi Ja'o Sardaunan Hodi, Allah ya saka da alheri. Mai jawabin gaba gaba shine Honorable Sani Abdullahi Wamban Shinkahi, wanda Honorable Abdulrahman Bala Kogunan Shinkahi ke wakilta. Mai girma shugaban taro, da wanda yana farin cikin gaito Honorable Abdulrahman Bala Shinkahi Kogunan Shinkafi domin gabatar da saƙon Allah Sani Wamban.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma Sanata Sahabi Alhaji Ya'u game da Ƙaura, sanata mai wakiltar Zamfara ta Arewa, mai girma shugaban jam'iyya ta jihar Zamfara da sakataren da sauran shugabanni da baki ɗaya ke wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi, sanin kowa ne da ba don lalura ba kuma wanda aka babban lalura ba da Alhaji Abdullahi Sani Foundation ya fi jihar gwamnan Kano. Amma bisa ga wasu dalilai waɗanda Allah bai bashi iko ba ya wakilto ni Wakilce shi domin shaidar wannan taro. Bisa ga wannan, muna kira ga Allah subhanahu wa ta'ala, Sanata Sahabi Alhaji Ya'u, ayyukan shi na alkhairi da yake yi a wannan yanki da kuma jihar Zamfara baki ɗaya, Allah shi ƙara ƙarfafa mashi. Wanda kuma idan mutanen Zamfara ta Arewa suka tsaya suka duba suka gani mutanen da ke wannan wuri ga baki ɗaya da al'umma da muke wakilta, har yanzu ba mu gane ba mu da gwamnati ba, sanadiyar Allah ya ba mu wanda aka jajirce. Bisa ga wannan, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ƙarfafa mashi, kuma Allah shi ba mu zaman lafiya a jihar Zamfara. Shugabanninmu waɗanda a cikin wannan jama'iyya kuma waɗanda suka tallafa ma al'umma ta wannan jama'iyya da kuma jihar Zamfara gabaki ɗai, da shi minista na tsaro na ƙasa Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, da shi Dr. Abdul Aziz Yari Abubakar. Allah shi ƙara ƙarfafa musu, Allah shi ƙara taimaka musu gabaki ɗayansu, Allah shi taimake mu gabaki ɗaya, Allah ka ba mu zaman lafiya. Wannan taro Allah ka saya masa alkhairi da albarka a ciki, kuma shi wanda a sanadin wannan taro da ya taho da wannan alkhairi, Allah ka saka masa da alkhairi, kuma Allah shi ba shi kariya. Allah shi ba jama'iyyar mu ta APC nasara a ko'ina a faɗin ƙasar nan da abubuwan da aka tsammani waɗanda aka yi. Allah shi ƙara taimako mu gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
An saurari saƙon fata alheri daga bakin Alhaji Sani Abdullahi Wangon Shinkafi, wanda kogunan Shinkafi tsohon kantowa Honorable Abdulrahman Bala Shinkafi ya gabatar. Allah ya saka da alheri. Mai jawabi na gaba shine gardan ƙaura, Honorable Lord M. Liman, da wannan zan gayyato wakilinsa Alhaji Ibrahim Magaji domin ya gabatar da saƙon fata alheri. Alhaji Ibrahim Magaji.
Assalamu alaikum. Mai girma na Hauwa da Hauwa. Na Hauwa da Hauwa. A mai girma shugaban jam'iyya na jiha wanda aka gaba da sauran jama'a maya maya, assalamu alaikum. Na tsaya ne mu wakilci tsohon jam'iyyar APC a gwamnan ƙaura, saboda yana wurin karatu muke wakilce shi. A wannan taro ya ce yana mai fatan alheri, kuma shi wanda zai ƙaddamar da wannan shi ma yana mai fatan alheri, kuma yana roƙo Allah madaukakin sarki wanda ya kawo wurin ga Allah mai da shi gida lafiya. Sannan sako na gaba ya ce ya faɗa mutanen jam'iyyar APC. APC tana nan ɗayan tana nan bisa shugabanci, jagora da minista, ba mai wata jam'iyya bayan su. Wata kage-kage da aka yi kage-kage ne na banza. Mutum ya hito da ni a madadin jam'iyya mutane sunan jam'iyya ba ƙungiya ba. Muna fata Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi wannan taro a yi su lafiya a wannan lafiya. Assalamu alaikum.
Kwarai uban Hafisa namijin Hauwa.
Wallahi ci gaba ɗan ƙara miki saka.
Gode tuna kana san ke ƙwarai uban Hafisa namijin Hauwa.
Wallahi.
Sahabiya mun gode tuna kana san.
An baka ₦10,000 sa wannan waƙa kawai da kai. DJ, ana godiya. Kuma mashin ɗinka zai hito don duk kamfen da kai an kai shi.
Insha Allah mashin ɗinka zai fito. A abu na gaba, to ‘yan kwamiti na ƙaura su shigo a buɗa masu hili, mun kai ga hilin ba da shaƙatawa. Kuma akwai gidajen talabijin da ke kawo wannan abu tsaye na Aya TV da Hassan TV, Hassan TV da Jarumi TV.
Da Allah DJ, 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 tsaya da Allah. Jama'a, don girman Allah kuma mutane wuri akwai waɗanda a zartar da can suna son gani. Don girman Allah, duk wanda a wurin nan ko ya rage tsawo ko ya jaye, don Allah. Don Allah, da girman Allah, ku da Allah tsaye akwai mutane can bayan ku, in sun ka taso sun kai da kai bai. Don Allah ku yi haƙuri, don Allah. Don Allah a ƙara buɗe hili, don Allah. Bismillah, ku bi layi. Ku bi layi. Ku bi layi. To bismillah, DJ, bismillah.
Ah! Kai, ku saurara, ke ina ta sallah.
DJ, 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 DJ.
Ah! Ke ina ta sallah. Ni wallahi harkar ka take na ga ta zama lalata. Tun da harkar ka ta sanata Sahabi Ya'u za a yi. Ki na ce maki ki tafi ko baki nemi izini.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ana tona tuna kan da ta bi ta tona tona ta da gida wajen ne maka duka ban gane ka ba.
To ai da ma ina nan ne wurin jagoran ka nan na gazon Alhassan sanata Sahabi Ya'u gwarzo na Hawwa'u. Na zaka wurin hidima raba tallafin taki da sauran kayayyaki da yake rabawa.
Kai, salamu alaikum, lahiya. Ya dai naka. Kai ka zo wurin rabon kayan mai girma sanata. Ina mai gaya maka in faɗa maka cewa haihuwa 39 an kamani. Amma suna duk wanda an haifa wallahi sai dai in ce ma ta sallah sahabi. An kai da bakwai, ni ce wallahi duk sahabi ta kasawa. Da aka kara haihuwa ni ce kai kankan wallahi an kai da namiji, ni ce Hajiya Hawa. To ba uwa ta goya marayu in ta jihar Zamfara ce ranka da kau wane kuma wane. Salamu alaikum. Salam. Kai ka murna. Na ta ka ta kai haihu. A samu. Ai an samu Hawa. An samu Hawa. Ka shigo ni wanda abu ka samu da namiji, ka sami sahabi, ka ƙara samu, ka samu kai haihuwa 30 kai ka sa sahabi, yanzu ka samu niyama ce muna gani a samu da sunan tsohuwa, wai an ce ka sa Hawa shi wani yanka ko in ba kai mai wanda kai fashi akai wallahi baba Hawa, baba.
Alo, an shi?
PDP coronavirus. Eh, to ga gamji, eh, shasara ko sun tsara makiya sai sun banka. Eh, sakatare, ga sakatare ya zo. Ga sakatare ya zo.
To, mun gode mai busa, makau makau, minti 2 kai ma. Makau, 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 minti 2 daga shi sai na ƙarshe. Eh? To, salanke, oke kai salanke 5,000 5,000. Za ku a shi bagobiri. Ga salanke ta zai ba ku 5,000 5,000. Salanken ƙaura.
Jama'a, don Allah ku saurara, don Allah ku saurara. Kun san sanata Sahabi Ya'u wallahi busasshe ne, kuma wallahi ƙasar Ƙauran Namoda wallahi ba a nuna musu tauri, sai dai su nuna mutane. A Allah ta hori arna a ganga Sahabi Ya'u na ƙaura. Yaro ne ba ya yi ba a sannu Sahabi Ya'u na ƙaura. Ha! A ɗauko takobi ɗauki gora, yaro dai ba ya yi ba a ganga Sahabi Ya'u na ƙaura. Ha!
Faɗa mutanen Ƙauran Namoda dole a raba ba dan daɗi ba. Wai har kwanan gobe, wai maza na ke shakka, wai tsoron mutanen Ƙauran Namoda. Ha! A dauri ba ta da ganga ta hana ya una ƙaura. Ina ga to da wai koron maza da bakin daga. Wai yaro ya bari ko gando ne maza sun san da magaji. Wai dole a ban maka gaba ba dan daɗi ba. A azabar da gudu ka ta sodi, wannan yaron da karo ka ta sodi. Ha! A yaro bai hana ko dole ya sama ka ana gudu ka ta sodi. Wai birnin maga da ba ta kauri. Wai ana ganin birnin maga da dole a ba ba dan daɗi ba. A ƙarfi da an na faɗa ka ta sodi. Ina ba ki da wawa kora da bakin da. Wai dole ya masa sama ko da ba ba
Makaɗi na ƙarshe mai na buta, mai na buta, mun gode, shi an na ƙarshe, minti 2, ku ba shi wuri, ku ba shi wuri.
DJ, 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 to.
Bari wa Allah godiya. Kana ko mai na buta ko da buta jawabi da gaban giwa sahabi da ba sai ya babba hajji sahabi ka yi wa Allah godiya. Kana tun mata walle APC mai na buta mai ba na sahabi sai ma na huwa ne ga da haka 30 ta wanda ya yi buta an duka ya kamata a kuma maki ba saƙon giwa zo ke ji ɗan malam na buta. Duba ta yi shekaran jiya na buta kwamishina ɗin mota amma ni ga wani ta ne ke wani gwamnati ba ta biyan buƙata. Kamar haka ta haihu ɗan maliki na go na go.
To, a jaye, a jaye, a jaye, a jaye, to, a jaye, to, a saurara, a saurara, a saurara, a'a, DJ, mutumin da za mu kira yanzu mai girma, an mai girma Sardaunan Kumbuti, mabuɗin sabon birni, cigarin Zurmi, baradan Shanawa, ɗan madadin Ƙauran Namoda, distinguished Senator Sahabi Ya'u, ɗan madadin Ƙaura, domin ya gabatar da jawabinsa. Mai girma distinguished senator.
Ko da kuɗi ko kuɗi, ko da kuɗi ko kuɗi, ko kuɗi.
A DJ ya isa, DJ, ka bari kada ya fara sangara don Allah. 10,000 kaɗai na nan aje.
Eh, ai haƙuri domin wurin yana da zafi kuma ya kamata a saurari mutane domin su gane. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبي الكريم.
Mai girma wakilin shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara kuma sakataren jam'iyya na jihar Zamfara, wato Alhaji Ibrahim Umar Sole, da kuma zonar APC na jihar Zamfara Alhaji Musa, kuma jam'iyya da ke nan kamar shi Alhaji Hassan Godomawa, Kawo Alhaji Malam Mukami da Abubakar Dogo. Da yawa in nace zan yi iyaka a kai abin zai yi nauyi. To dukan ku ina muku barka da zuwa, kuma ina muku maraba wurin wannan zumunci da muka zo yi domin aikin al'umma, aikin talakawa. A jama'a, wannan wata rana ce wanda ya kamata duk ɗan jam'iyyar APC wanda ya fito wannan yanki, da ba APC kake ba, ko wata jam'iyya kake yi, ya kamata ka yi nazari, ka yi tunane na cewa wata rana ce wata cikakken tarihi. Kamin in shiga tarihin ranar, yana da kyau in nuna alhini na, in nuna baƙin ciki na, in nuna damuwa ta abubuwan da ke afkuwa a wannan yanki namu da jihar Zamfara baki ɗaya. Wannan abin baƙin ciki ne, wannan abu ne wanda ya kamata mu tashi tsaye da addu'a da abin da duk muka iya yi domin Allah ya gwada mana ƙarshensa. Al'amari irin wannan ba abu ba ne wanda mutum ke fitowa a kasuwa ko cikin mutane ko gefe ya ɗora wannan kaza da kaza da kaza. Al'amari ne na tsaro. Abin da ya kamace mu mu irin wannan taro shi ne mu sa addu'a a gaba na Allah Ubangiji ya yaye muna wannan musifa. Wannan jarabawa ce daga Allah. Ba wani wanda ya isa hakan gaya auku in ba Ubangiji ba. To mu mai da abu ga Allah, kuma mun riga mun bayar. Insha Allah, Allah zai kawo wannan ƙarshen al'amari ba da jimawa ba. Allah zai kawo yadda za a yi wannan al'amari ya kau da yardar Ubangiji. Don haka mu dage da addu'a, kuma muna nan muna yi da ta bayyane da ta asirce. Allah Ubangiji zai ansa, Allah zai tausaya muna, Allah zai amince muna ya raba mu da wannan masifa. A in kun lura, ɗazu na ji wani bawan Allah yana waɗin Sahabi Ya'u bai da ubangida.
Mabiyin namijin Hauwa, sahabiya mun gode tunda kana son mu. A lokacin
A duk wanda ya ce ba da ubangida, ko ko ba mai faɗa mai ya jiya, ko ko shi ba wani wanda a dattijo gare shi, ko ko babu wani wanda zai ji magana ya ɗauki magana ta da muhimmanci, to ya binciki kai ne, akwai sauran magana, bai kasance irin mutumin da ya kamata ya zamo cikin al'umma ba. Ni Allah cikin iko ne da iyawa ta yi, ya sa gwargwadon hali yau waƙa na ran ce, ya ce ni 60 70 ne ka faɗa. To mai 70 ya ƙarya, ya ce ko yaran da aka rayuwar ba ce wasu. Ina ta saba shekara 70 in ce ba mai faɗa mai in jiya. Ina ta saba shekara 70 in ce a'a, ba ni da wani wanda ya taɓa taimako na a rayuwa. Ba zai yiwu ba. Don haka ni ina da uwayen gida, ina da shugabanni, ina da jagorori, suna mutunta ni, ina mutunta su. Suna ganin Shawara ni ga ba daidai ba ne, ni kan faɗa musu ba daidai ba ne. Ni ko in suka ga yayin da ba daidai ba, suna kira na su ce ba daidai ba ne, kuma nan da nan in jaye. Don haka mai faɗin ban da uwayen gida, don Allah ya bari. Ina da masoya, ina da shugabanni, ina da waɗanda nake so, ina da waɗanda ka so. Halin da muke ciki yanzu a ƙasar nan, muna da jagorori, muna da waɗanda suke da kima, suka sa abin da suke yi. Don hakan ga ina tare da su, suna tare da ni, ina mutunta su, suna mutunta ni. Magana in muka yi, muna yin ta ne saboda kyakkyawan al'amari zuwa ga al'umma. Don haka, don Allah matasa, don Allah matasa, mu kwana da sanin cewa in mun kai arziki na Allah, za mu yi shekarun tsufa. In shekarun tsufa na taho muna, to kamata ya yi duk abin da za mu ya zama to abu ne na ya kamata, ba na aiki. Za da muke da kurciya, mu ma kanmu ya yi zafi, amma sai Allah ya ruwa muna asiri, kafin mu yi nisa cikin kurciyar, tsufa ya fara kamawa, Allah ya kirko mu ya ceto mu. Akwai wani wanda ya wakilci wani a nan, shugaban kurciyarmu.
Rike ƙwarai uban Hafiz, namijin Hauwa, sahabiya mun gode tunda kana son mu.
Ina son ku ƙwarai DJ. Wato shugaban kurciyarmu a nan yana nan zanne, kuma mutum uku, ɗaya, biyu, uku, in ka kai gare na uku ka tsaya nan, na biyu kusa gare shi ma duk tahiyar guda ce. To ba haka muka yi kurciya ba wallahi. Kurciyar da muka yi ta mu zanna mu ga abin da aka so mu yi, ko ba a ce mu ba mu tashi mu tafi mu yi. Shi a dalili kuka ga Allah ya mana kyakkyawan tsufa, da yadda Allah kuma za mu cika da kyakkyawan tsufa. Jama'a, kowa Aminu Kano ya riga ya magana kuma ya gama. Ya ce Najeriya guda ce, amma kowa ya san gidan uba ne. In dare ya yi, ta san gidan uba. To mu a nan jihar Zamfara dare ya yi, kuma mun kama gidaje, kuma gidajen nan mun riƙa su, kuma gingingin, kuma insha Allah za mu yi duk yadda za a yi gidajen nan martaba su da mutuncin su ya tabbata.
Ko da kuɗi ko kuɗi.
Kamin in shiga cikin abin da ya kawo mu a nan, shine rabon aikin kayan gona kamar takin zamani da na watsawa da na heshi. Akwai iri na shinkafa mai 10 kg. Akwai iri shinkafa 25, sannan muna da maganin heshi domin kawar da ƙwari ga shuka. Muna da injinin maganin heshi domin a sa a heshi ƙwari su bar shuka. Kuma in Allah ya sa muka ci gaba da wannan, muna kyautata zaton halin da ake ciki na matsuwa da yanayin rayuwa zai rage matsala. Illa abin roƙonmu a nan, a bari don Allah, don annabi, kowa ya je ya nemi abinci. In aka samu abinci, ba ni cewa ya da Baba Buhari ya ce, domin mu tana da gyara gare mu. In aka samu abinci, kowa ya ce ya abin da ya ga dama, a'a. In aka samu abinci, kowa ya ce ya ƙara da abin yi. Kabiru Mai Shanu, ina tsaye ko ina zaune, ya tunatar da ni wani abu, domin mu mutane ne Riƙon amana. Mutane ne waɗanda suke faɗan biyayya tana biya. Tun daga ƙasan mu, tun daga saman mu har ƙasa, mun yi imani da biyayya tana biya, kuma muna nan muna amfani da biyayya tana biya. Wannan bawan Allah da kuke ji, wanda Sa'idu mai shanu ya ƙari baki na ya ci albasa na cewa DJ an yawon kamfen da kai ka wahala, bari mashin ɗinka na zuwa. To ina tabbatar ma yau kasiyar ka ta taho.
Sahabiya mun gode tunda kana son mu.
Ni ma na gode DJ. Ka wahala da APC, ka wa APC aiki, shugabanni sun tabbatar da haka. Ina jira ran da za mu toza litar shehi da mutum Marado ya yi a nan jihar Zamfara, mai yiwuwa ne a wannan ɗakin. Shina yiwuwa DJ a baka mota.
Tunda kana son mu.
Ai ta addu'a. Allah ya gwada mana wannan rana. Na yi imani nan ko shehi ko mace wannan Marado ban sai ya baka mota. In ba su baka ba, ni ina son ya riga su.
Sannu mijin Hauwa, sahabiya mun gode tunda kana son mu.
Ko da kuɗi ko kuɗi, ko da kuɗi ko kuɗi.
Ina saboda gumi da yanayi na rayuwa ya kamata mu gaugauta domin al'umma domin a kama hanyar zuwa gida. Kamar yadda na faɗa, muna da takin zamani NPK da yuriya duka, muna da maganin heshi, muna da iri na masara, muna da iri na shinkafa, muna da sprayer ta heshi. Bisa ga wannan na yi rabo na kowace ƙaramar hukuma za ta samu tirelar takin zamani mai buhu 600. Kuma domin ƙanƙanta abin, kuma ni ina son in kai inda sun ka kai, kyauta za a ba da wannan taki mai tekuna. Cikinsa ina son talakawa a ba su buhu 500 nasu ne, kada a taɓa. Su shugabannin jam'iyya, 'yan siyasa suna 100,000 a halin da ake ciki yau. Ba na abin ya tsaya ba, ina tabbata muku akwai sauran taki tahe wanda a ciki ne zan ba elders, kuma ba za a yi sati ba in Allah ya so wannan taki na elders da mata da matasa zai iso, kuma za a neme su a ba su a ƙananan hukumominsu. Akwai takin zamani na heshi wanda an ce har ya yi aiki take da wannan zubawa ga ƙasa. Da kowace ƙaramar hukuma tana da katon 100 a na wannan irin wannan takin zamani.
Sannu mijin Hauwa, sannu mijin Hauwa, sahabiya mun gode tunda kana son mu.
Ƙwarai, akwai shi maganin heshi wanda kowace ƙaramar hukuma ta jam'iyya za a ba ta kato 20. Akwai iri na masara mai kilo 10. Ina kira a nan in shaida muku cewa irin nan ba dafa shi ake yi, irin nan ba a toyo da shi. Don an riga an mai tanadin magani, an gyara shi, an sa mai maganin da ya zamanto higher breed ne. Mai magani sannan kuma mai irin ba da amfanin gona mai yawa ne. Don haka ga kowace ƙaramar hukuma za a ba ta wannan buhu mai cikakke guda 1,500. Akwai iri na shinkafa mai 25 kg. Ita ma shinkafa nan tana da magani, kuma irin higher breed ce mai yi da wuri.
Zurmi, ku yi la'akari da wuraren da ake shinkafa, ba wai kowa za a je a ba ba, a ba da ita inda ake nomanta, domin ne in sun ka noma ta yalwanta, to jihar za ta yalwanta, kuma ƙaramar hukuma za ta yalwanta. To haka ga don Allah, duk inda ake noman waɗannan abubuwa an ka ga su ɗaya ke yi, to da Allah a yi masu tahiri, a ba su wani babban kaso domin amfana al'ummar wuri. Sai kowace ƙaramar hukuma za ta samu buhu 250 na irin shinkafa mai 25 kg. Sai sprayer, magani ne shi wanda kowace ƙaramar hukuma ita ma za ta samu magani a shi injin na heshi ƙwara 250. A wannan nake faɗa muku ba shi kenan ba, akwai ayyuka na alheri waɗanda an tafe da ɗingi da ɗingi a wannan yanki namu na jihar Zamfara ta Arewa. In tunatar da ku, bara Allah ya ba mu iko mun yi wa talakawa aiki na hainiya, takalmi da aikin ido. Ina tabbata muku a halin da ake ciki yanzu an riga kwantarta yana cice zai zo, kuma insha Allah za a yi irin wannan aiki a wannan yanki na jihar Zamfara. Ina mata abin yabawa, ina mata bayan Allah, ina mata waɗanda aka amana, ina jajirtaccen mata. Ku ɗan yi hankuri kaɗan, lokacin ku na zuwa, kai kun ya taho kowace ku sai ta dara. Akwai kayan arziki na nan tahe waɗanda za a raba muku. Akwai teloli, akwai injimukan niƙa, akwai koyon sana'o'i, duka na yi tanadin su, kuma insha Allah ba da daɗewa ba za a fara wannan. Ina matasa, ‘yan boko, ‘yan boko, waɗanda ba ‘yan boko ba. Ina da tsari wanda ina da niyyar yi ne in aka yi haƙuri, wanda in Allah ya so ba da daɗewa ba, ba da daɗewa ba in Allah ya so zan nemi mutum 100, mutum 100. Amma wannan isafin muna da muna shawarwari da shugabanni, zan ƙaƙaro mutum 100 matasa da 'yan boko marasa aikin yi, da su mutane waɗanda ba takawa suka da boko ba, ba su da aikin yi. Zan ɗauko mutum 25 kowace ƙaramar hukuma, in Allah ya so zan musu tallafin jari na 500,000. Wannan abu muna yi ne domin inganta rayuwa da sanin halin da muka shiga a wannan yanki namu da jihar Zamfara. Ba wai zai yi maganin abin ba, amma muna kyautata zaton jama'a za su amfana kuma za su fahimci cewa wannan kulawa ce ta musamman. Kuma kowane yana al'amari abin da yake so kulawa, ba ka iya gamsar da kowa, ba ka iya wa kowa arziki, ba ka iya talauta kowa. Duk waɗannan abubuwa suna hannun Allah. Don haka ku yi imani da Allah, kuma insha Allah Allah zai taimake mu. Wasu daga wasu abubuwa ba su ida nina ba, in sun nina zan dawo in faɗa muku. Ko wata rana irin wannan wanda za a tara mata kuma a musu gwargwadon halin abin da ya samu, za a bayyana da wasu abubuwa. Abin da muke roƙo gare ku, addu'a, addu'a Allah Ubangiji ya kawo mu daga wannan matsala ta tsaro, ya ba mu zaman lafiya a wannan jiha tamu da Najeriya baki ɗaya. Sa'an nan ya ba mu ikon wa juna adalci. Abu na ƙarshe wanda sakataren jam'iyya ko wakilin shugaban jam'iyya ya yi magana a kai shi Ne a maganar zanga-zanga, jama'a, akwai bayanai da dama daga bakunan maluma, suna cewa tana da kyau a yi, suna cewa baya da kyau a yi. To ni dai inda ka tsaya, abin da ya kamata ka fara biɗa a rayuwa shine zaman lahiya. Duk abin da an kai ma, in ka yi hankuri ka ban ma Allah, ka zanna lahiya, Allah shi zai maka sakamako ba ɗan adam. An ce zaman lafiya ya yi zama ɗan sarki. Wasu sun ce ba ni ni ce ba, har sarki aka tsaya a duba. Jama'a, Allah, duk abin da za mu yi, har kai mu jihar Zamfara, ai mun ga fitina kuma ba ƙare mana ta yi ba, watan muka yi ta ƙare ce kuma za mu shiga wata wadda za a ƙirƙirowa wadda ba mu san da inda ta hito ba. Mun san tana da matsala ko akwai matsala a ƙasa, amma babu abin da ya buwaye Allah gyara. Sannan shi shugaban nan ya hito ya ce zai gyara, ya zauna da duk wani wanda ake ganin dattijo ne a ƙasar nan, ya ba shi kalamansa na cewa yana nan yana hitowa da hanyoyi daban-daban waɗanda yake kyautata za a gyara al'amarin. To mu ba shi dama ta cewa eh, gaskiya ne, kuma insha Allah mu daga aiki da shi mun sa akwai alamun gaskiya a cikin wannan kalamun nashi. Mun san za a gyara. Dole ne in mutum na gyara sai an samu matakai marasa daɗi, sai an samu matsalolin tashin fari. To amma kuma in Allah ya yarda a shi gyaran, sai ka iska al'amura sun malala kamar ruwa a kwari. Don haka, don Allah, don annabi, mu sa haƙuri, mu ba da lokaci, insha Allah al'amuran nan za a samu gyara da jama'a. Jama'a, akwai kira da nake son in yi ga matasanmu, da waɗanda an makaranta, da waɗanda suka gama makaranta, da waɗanda ma suna zaune sun gama makaranta ba aiki. Wannan al'amari abin baƙin ciki ne, kuma abu ne wanda duk wani shugaba, wallahi ko rashin mutuncinsa ko rashin imaninsa, zai yi baƙin ciki da shi. Domin bi ko ba komi, kana da gida, kana da 'ya'ya, kuma son ka kai 'ya'yanka su zama mutanen kirki. Kuma kai ba kai ka iya sa su zama mutanen kirki ba, Allah ke sawa. Idan ba ka yi fatan sauran 'ya'yan al'umma su zama mutanen kirki ba, shi Allah in ya wayo ka kai a to Allah, matasa, kamar yadda mu muka tashi muka iske, muna kira gare ku, ku zama masu biyayya da tarbiyya, ku zama masu gudun cin mutuncin abokai ko tsarin uwayenku. Domin me? Wallahi tallahi wannan bai kai ka ga ko ina sai lalacewa. Kuma in ƙarya ne, kada ka fasa, ci gaba a baka 'yan shekaru, ko bayan mun wuce da ni da Malam Ibrahim da Sani da Sani da Allah, waɗanda shekarun ba haka suka taso, haka muka yi biyayya, haka Allah ya kawo mu ya rayar da mu, kuma babu rayuwa mai albarka. To a jira sai mutane sun ce aiko sahabi ya tashi ya taɓa wata magana, ku dubi wani, ku dubi halin da yake ciki. Don Allah, don Annabi, ba mai fatan wani ya shiga cikin wani mawuyacin hali ko wata tarbiyya mara kyau. Don Allah da Annabi, ka zanna ka yi tunani. Ƙasar nan ta kuce aka isa matashi da shekaru irin namu, mu ba kwana muke yi. Ku ne za ku zo ku ɗauki ragumar nan. Idan kuka ɗauki ragumar ba tarbiyya ne aka yi, abu ƙara taɓarewa zai ya lalace. Amma in Allah ya sa ana da tarbiyya, kuna da tarbiyya, abin sai ku ɗora fiye da abin da mun kai ma mun wani abu. In kuma akwai masu ganin ba mu yi wani abu ba, muna ganin akwai sa da Allah zai bayyana ta mai yiwuwa ne mun taka irin rawar da Allah ya ba mu iko mu taka. Ba za mu iya yin yadda kowa ke so ba, amma babu shakka, babu shakka, ko ana so ko ba a so, Ko ana so ko ba a so, gwargwadon hali za mu samu koda layi uku, layi ƙwara uku, ba ce paragraph ba, layi ƙwara uku na tarihi a rayuwarmu. Kuma muna godiya ga Allah domin ikon sa ne, iyawarsa ce, ganin damarsa ce, haka ya shirya, kuma ba wani wanda ya isa ya hana. Domin ni duk abin da Allah kawo ɗan adam, ya ma mutum mai irin shekaru, ya ma dangi na da ƙanne masu shekaru kan domin cikin su kowane yau da mutunci, kowane su ka diba mu muna mai ga muna zo wanda dukkan tiba da mutunci. To haka ake so kowa ya yi ƙarshe, ya yi ƙarshe mai kyau. To wanda ko duk ya ce cin mutunci da cin amana da walaƙanci shi a ɗabi'a ta ko ita sana'a da ya ɗauka, wallahi akwai matsala. Ƙarshe ina godiya ƙwarai kusa ga wannan karramawa da aka yi mani, karramawa wadda a koyaushe ina nan zaune ɗazu wani babban mutum, wani shugaban jam'iyya yake cewa wane Allah ya ruwa maka asiri. Ya ce alhamdulillah ka hinda abin da zai. Ya ce sake duk aka kira ka, al'umma haka suke haɗuwa su taya ka murna, su ruwa ma asiri, su mutunta ka. Ni shiru ƙarshe ya ce mai alhamdulillah wani na gode, Allah ya saka ma alheri. To kuma magana na haka take. Don haka ni yanzu ba da wani abun da zan cewa da Zurmi da Shinkafi da Birnin Magaji da Ƙauren Namoda illa in yi muku godiya. Kuna bi na bashi, kuma bashi na na san haɗin koma ga Allah wataƙila ban iya biya ne, ba ni iya biya.
To, ya isa, ya isa. Alo, da Allah ku saurara. Ya isa. A jawabin mai girma Distinguished Senator Sahabi Ya'u Dan Madamin Ƙaura kenan. Allah ya saka mai da alheri. Ko yau jiya mai girma sanata ya je garin Maguru ya yi musu jaje kuma ya ba su tsabon kuɗi naira miliyan 3. Ɗan gudun hijira ba su naira miliyan 5. Akwai hanyoyi da dama da mai girma sanata ya yi, kuma waɗannan hanyoyi an riga an kammala su. Kai, da wannan ba sai an ba da wani yau ne zai biya ni godiya. To, eh? Eh? Dan muna birnin Magaji to.
Tashar Bahasan ake ci gaba da saurare, wato jawabin dan madamin Ƙauren Namoda, wato distinguished senator mai wakiltar Ƙauren Namoda ta Arewa, wato Sahabi Ya'u ya gama jawabi yanzu, inda kuma ya kaddamar da kayan tallafi da yake bayarwa.
Ibrahim, ɗan Galadima birnin Magaji. Ɗan Madami, jawabin godiya. Jawabin godiya.
Kuma kuna kallon wannan shiri kai tsaye a wannan tasha tamu ta Bahasan Online TV. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da ke wakana a daidai wannan wuri, inda Sahabi Ya'u ya yi godiya ga al'ummar da yake wannan wakilta a wannan ta Ƙauren Namoda ta Arewa, wato Zamfara ta Arewa, inda ya nuna irin sakanta mai da suka yi na zaɓen shi lokaci bayan lokaci, inda ya ƙara ba da tabbacin cewa har yanzu wannan al'umma ta yankin Zamfara ta Arewa suna bin shi bashi, inda waɗansu daga cikin wannan town hall meeting suka ce sun yaye ma distinguished Sahabi Ya'u, inda ya fashe da kuka don ganin murna da 'yan uwa da abokan arziki da kuma irin karamcin da aka yi masa. Tashar Bahasan Online TV kuke saurare a wannan lokaci a daidai wannan rana, inda ga abubuwan arziki nan na wannan wato taki da iri da za a rarraba ma wannan al'umma, inda kowace ƙaramar hukuma za ta amfana da tallafin tirela guda na wayannan kayayyakin. Akwai iraruwa, akwai taki, akwai maganin heshi, akwai abun heshi da sauransu.
Da wata a zuwa Ango Isa, Ango Isa, Annabi, Asiri, Asiri zo ka jama'a addu'a.
Tashar Bahasan Online TV a wannan gari na Ƙauren Namoda a daidai wannan lokaci, kuma za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suka wakana a wannan wuri.
Ana yin wani asiri. Da ya dawo da takalmi da yadda ya ma zo gaba ɗaya.
Tashar Bahsan Online TV ita ce dai kuke ta saurare a wannan lokaci. Wato wannan jawabi na Sanata Sahabi Ya'u Kaura ya ba mutane mamaki, inda sanatan ya fashe da kuka na ganin irin karamcin da Zamfara ta Arewa suka yi masa lokaci bayan lokaci suke ta zaɓensa. Wato tashar Bahsan Online TV ne ta kawo muku wannan shiri, kuma za mu ci gaba da kawo muku shirarruka domin amfanin al'ummar Najeriya da duniya baki ɗaya.
Abba Isa, a ba mai girma sanata wuri, ana rama, Nasiri, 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 ga ni nan, ga ni nan kai, Nasiri, ga ni nan, ga ni nan zo nan. To, yi mana addu'a kafin a kaddamar. Ba ayoyi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسابعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
To, ya isa, ya isa, mai rigar nan, ale, ale, to, za a zuwa ƙaddamar, an sai wuri nan. To, to, mai buta, mai buta, ba za su wuri ne da ƙara. Haba, amma mai girma sanata wuri ya fara ƙaddamarwa. Da wannan ina mai tabbatar da mai girma sanata, sanata matasa, sanata Sahabi Ya'u Ɗan Madamin Ƙaura, domin ya fara ƙaddamarwa da ƙaramar hukumar mulkin Zurmi. To, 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 DJ, DJ, da ana saurara.
To shi wannan da ke gefen nan me yake?
Bayyana cewa su talakawa za a ba su wato buhu 100 kuma abin ban sha'awa a nan shine wannan taki ne kyauta za a ba da shi, ba sayarwa za a yi ba. Kuma kowace ƙaramar hukuma za ta amfana da takin zamani wato buhu 100 guda wanda za a baiwa dukkan shugabannin jam'iyya a buhu 100 100 domin guda gabatarwa da wato 'ya'yan jam'iyya. Akwai ɗan majalisar dokoki na jihar Zamfara wanda ya wakilci Ƙauran Namoda, wato Honorable Anas Musa da kasuwar daji, a yana ta ɗawainiya da al'umma na cewa wannan mai gida nashi ya zo domin wato gabatar da wannan takin zamani da kuma kayan noma da kuma iri ga waɗannan ƙananan hukumomi huɗu da yake wakilta.
Ga ƙaramar hukumar.
To saurara, saurara. To, an kaddama an ba Shinkafi na Birnin Magaji, Birnin Magaji, ko to ga Ƙauran Namoda, Ƙauran Namoda a baka taki. Eh? To, taki nauyi gare ka. Ga taki nan kowane ƙaramar hukuma ta naira guda, 500 na talakawa, 100 na shugabannin fati. To, an ba Ƙauran Namoda, sauran Birnin Magaji, a ba Birnin Magaji. Birnin Magaji, Birnin Magaji, ga nan Magaji. To, a yayi turanci ya ta. To, ana dai ci gaba da raba kaya na ƙaddamarwa daga bakin shi mai girma sanata.
Jawabi guda da Hausa.
To ga
Ɗan jarida na magana.
Assalamu alaikum.
Can wancan daban.
On behalf of the all executive chairman of the political leader that was
We assure all the people in India and all the people that are there to know that this farming equipment and farming goods will be distributed judicially insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, an gama, a yi salati 10 ga Annabi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To, zai gana sauran shugabanni a yi mitin zai yi da ɗan kwamiti. Ɗan kwamiti za a yi mitin da ku. DJ na DJ akwai tukuici. Za a yi. Sannan shi Alhaji Ibrahim, muna godiya. Eh, ba nan ba ne. Na ɗan kwamiti za a yi mitin da ku. Ɗan kwamiti za a yi mitin da ku. Eh, a tafi. To, eh, muna godiya ga DJ. Sai ai, to, to muna godiya, muna godiya.
DJ.
Tashar Bahsan Online TV kenan, interview tare da manema labarai, 'yan jarida daga gidajen jaridu daban-daban, inda a nan ne taron ya zo ƙarshe. A madadin wayanda suka taimaka shirin ya zo, Bello Hassani da kyamaraman Barak Musa Kalla, sai kuma jami'inmu Da ke duba mana na'ura da sauran waɗanda suka taimaka har wannan shiri ya zo mu kai tsaye daga nan garin Ƙauran Namoda ɗakin taro, inda Distinguished Senator Sahabi Ya'u Kaura ya raba tiriloli na taki, shinkafa ta iri, maganin feshi da sauran kayayyaki. A madadin kowa da kowa muke cewa sai wani lokaci, masu salam.